Dole ne a maka wa'azi a gyara maka. Wannan ba barna ba ne. Kuma wallahi inda barna, aikin barna malam yake yi, wallahi tallahi da janazarsa bai zama aya wa mutane ba. Kuma malaman wanda kuke magana akan cewa cin mutuncin mutane yake, ku kanku mutuwar ta zama muku ishara. Tun da aka kafa Bauchi, tun da aka kafa Bauchi, wazirin Bauchi na raye, yana da kusan shekara 90 da wani abu yanzu haka. Yace tun da aka kafa Bauchi wallahi bai taba ganin janazar da ta haɗa mutane irin janazar da ta irinsu ba. Wallahi shekararsa 90 da ɗori wazirin Bauchi. Ganin ido ya ce wallahi bai taba ganin janaza irin wannan ba. Wallahi tallahi babu yadda za a yi a ce gyaran da yake wa al'umma cin mutuncin su yake, wallahi Allah ya masa sakamako da wannan. To saboda haka ya rage naku ku yi faɗa wa kanku. Ya rage naku ku yi faɗa wa kanku. Yawa. Akwai Professor Muslim, Allah ya kara masa lafiya, ba dan ya rasu ba. Oke, Professor Nazifi yake faɗa, ya ce wallahi, ya ce yanzu wa'azin tauhidi wallahi dara dara sun koma kai. Yawa. A ya ce saboda mene? Yace saboda mun gani ganin ido. Allah ya gwada mana. Allah ya mana ishara. Dakta ya nemi ya bata da kowa domin ya shirya da Allah. Ya samu saɓani da kowa domin ya samu, domin ya mene? Domin ya samu daidaito da Allah. Babu wanda ba a samun saɓani da shi ba. Wallahi daga kan ɗalibansa, mu ɗalibansa, zuwa ƴan uwa, zuwa malamai, wallahi dakta babu wanda ba zai baya sabawa da shi. In dai har za ka yi kuskure, wallahi tallahi akan addini, wallahi zai saba da kai. Kowa ya kai. Yawa, shi yasa shi bai da gwani. Allah ya masa rahama. Yawa. To amma wani sakamako Allah ya masa? Ya nemi yardan Allah, ya saba da kowa, kuma Allah madaukakin sarki cikin ishara da ya mana ya gwada mana ya samu yardan. Yawa, duk hasadarka, duk hasadarka ka dubi tarin jama'an nan sai gabanka ya faɗi. Wallahi tallahi. Kuma ko kai baka ki ba, inda a ce kai ne zaka mutu waɗannan mutanen su taru, wallahi baka ki ka tafi ba. Yawa, ka ki ka tafi ba. So saboda haka ya rage wa malamai su yi hisabi wa kansu. Yawa, a mada wa mutanen gari idan sun yi kuskure. Sabawa da kowa saboda an saba wa Allah dan mutane suna cikin shirka. Sabawa da gwamnati idan tana zalunci. Ashe ba cin mutunci ba ne. Ashe aikin Allah ne. Saboda bainana wa bainakum yawmal janaza. Abin da ke rabe mu tsakanin Ahlus sunna. Amma wallahi alamu sun tabbata. Alamu sun tabbata kuma mun gani. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Saboda haka ya rage wa malamai, ku tsaya ku yi aikin Allah, ku nemi yardan Allah, ko ku tsaya ku nemi yardan mutane, Allah ya bar ku da su. Yawa. Mutanen da suke zaginsa, suke cin mutuncinsa, suke gaba da shi, sai gashi duk sun dawo ranar Allah ya haɗo kansu. Duk an taru a filin jana'iza. To ka nemi yardan Allah kawai. Yawa. Wanka da sanya hula mai sheki, a zauna gaban talabishin da a ɗauke ka duk ranar wa'azi da rigan da ka saka, wannan ba shine wa'azi ba. Yawa. In Allah ya maka wadata ba laifi ba ne haka, amma ya zama manufar ka iya wannan ne. Ah, to wallahi da saken ka bata. Ka bata. Allah ya sa mu gane. Allah ka kebo malaman mu. Allah ka sa su koma kan tafarki na ƙwarai. Malam ya ce wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzon Allah, ta'kulul qura bi ma'ana taqdiru alaiha, tana samun iko akan ƙauyuka din. Ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin manzon Allah, faɗin Allah subhanahu wataala, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci. Ai laysa ya'ani bidhalika akalataha duna muhtajiha, duna muhtajibiha an yatama la bi akli laha. Wato ainihin ba ana nufin cewa su ɗin suna cinye marayu ba ne ba. A'a, ana nufin suna cinye abin da marayu.